Ina masu sha'awar aiki a kamfanin MTN? Ga wata dama ta samu. Yadda za ku nemi aiki a kamfanin MTN. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe idan baka yi subscribe ba, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, yadda za ku nemi aiki a kamfanin MTN. Kamar da yadda kuka sani, kamfanin MTN babban kamfani na sadarwa da yake nahiyar Afirka, wanda yake da mutane masu yawa wanda suke da amfani a nahiyar Afirka. A yanzu haka wannan kamfani suna neman ma'aikata ɓangaren project analyst. Da haka dukkanin wani da ke da sha'awa sai ya duba ƙasan wannan bidiyo description, akwai link da zai kawo ka wannan shafi, yayin da za ka karanta dukkanin wani dokokin aikin da ƙarin bayani game da aikin. Kamar yadda kuke gani, nan shine tsarin yadda aikin yake. Sunan aikin gashi nan, project analyst, sannan lokaci full time za a yi aikin, sannan kuma ma'aikata ne telecoms, sai kuma wajen da za a yi aiki Najeriya ne. Wannan damar ga 'yan Najeriya ne kenan. Albashin da za a biya kuma shine ₦160,000 za ana biyan ka duk wata. Sannan abubuwan da ake buƙata shine HND, BSc da sauransu, kuma ya kasance ka samu shekaru kamar 3 na ƙwarewa a ɓangaren wani aiki. Sannan akwai sauran abubuwa da ake buƙata wanda yana misali kamar ƙwarewa kan Micro Excel da kuma PowerPoint da dai sauransu, duk ga su nan a nan za ku gani. Sannan bayan ka tabbatar kana da waɗannan abubuwa da suka faɗa, to sai ka zo nan ga inda aka rubuta email address ɗinsu, sai ka aika da email, sai ka aika da CV ɗinka zuwa wannan email address ɗin da kuke ganin sa. Da haka CV ɗinka za ka haɗa, sai ka tura a wannan email address ɗin. Wannan shine, da ka tura to ka samu damar da ka apply na wannan aikin. Sannan kuma za a rufe ɗauka a ranar 7 ga watan March na shekarar 2022. Ta haka sai aika kafin wannan lokaci. Idan kuma baka san yadda aka haɗa CV ɗinka ba, to ga nan da aka rubuta yadda za ka haɗa CV, sai ka danna wajen. Da ka danna, kai tsaye zai kai ka bidiyon da za ka ga yadda za ka haɗa, sai ka yi ƙoƙari ka haɗa naka CV, sai kuma ka aika a wannan email address ɗin da suka ba da. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description.